Yo, what's up, wagwan? So gwamnatin America ta rage validity period ɗin visa ɗinta daga shekara 5 zuwa wata 3 kawai ga 'yan Najeriya. Ba ma 'yan Najeriya ba, da wasu ƙasashen ba, amma dai Najeriya specific tana cikin wannan ƙasashen da aka sama wannan takunkuma. Kuma da 5 years ne za ka yi validity in da 5 years ne za ka yi 3 entries. Yanzu wata 3 ne za ka yi only one entry. Wasu sun alakanta cewa dalilin da ya sa hakan ya faru saboda wannan ɗan Najeriya da ya damfari Donald Trump ne kuɗin inauguration ɗin shi. Wasu kuma sun ce ba haka ba ne, su dai according to them sun ce saboda security purpose ne. But amma nobody knows. Wasu kuma suna ganin a'a, dalilin da ya sa ba don komai ba ne saboda maganganun da Tinubu ya yi ne a lokacin da aka yi taron BRICS. Kamar da kuka sani dai, BRICS intergovernmental organizations ne da suka hada da su Russia da su Brazil da su India da dai sauran ƙasashe. To Najeriya ita ce ta tara. So Tinubu ya yi magana inda yake cewa yana supporting su mutanen kuma ba shi da wani matsala, duk wani abu da aka kawo yana tare da su. Kuma a cikin abubuwan da za su kawo, ko kuma ce next step da za su ɗauka, shine financial restructure da kuma financial reevaluation, wanda zai iya kawo canji a wurin hada-hadar kuɗi na duniya da sauransu, wanda kuma hakan ba lallai ya ma America daɗi ba, ganin cewa za a daina ko kuma za a rage amfani da dala, wanda zai iya ɗan kawo koma baya wurin wasu abubuwan. But amma ku me ra'ayinku?